Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a darasinmu na biyar. Wannan shine darasi na biyar a cikin darasinmu na kwamfuta. A yau darasinmu za mu yi darasi ne akan muhimman abubuwa da ya kamata ka sani akan kwamfutar ka, ko kuma ka san irin nau'in kwamfutar ka. Ma'ana, akwai waɗansu abubuwa guda uku wanda kowane mai kwamfuta yana da kyau ya san irin nau'in kwamfuta, ko kuma kana son ka sayi kwamfutar ma ka san irin nau'in kwamfutar. Sannan abu na farko shine drive. Za mu yi bayani akan drive da drive ko hard disk, ko ka ce drive ko ka ce hard disk. Za mu yi bayani akan ya aikinsa yake, sannan ya misalin aikin yake. Sannan za mu yi bayani akan processor, ya processor yake, sannan ya aikinsa yake, ya misalin aikin processor yake. Sannan za mu yi bayani akan ya RAM yake, sannan ya aikin RAM yake. Don haka ba tare ɓata lokaci ba za mu fara shiga abin da ya shafi drive. So don haka idan kana son ka san drive ɗin kwamfutar ka, hanyoyi guda biyu zuwa uku. Hanya na farko dai shine za ka zo nan ka yi searching, nan gurin searching ɗin nan, ka rubuta This PC. Misali, ka zo ka rubuta This PC a nan. Idan ka rubuta This PC, so gashi nan This PC ya bayyana. So sai ka yi clicking akai, double click. Idan ka yi double click zai kawo maka nan gurin. Shi ake buƙatar nan, shi ne ake buƙatar drive. Sannan idan hanya ta biyu kuma, za ka iya zuwa nan gurin start button. Idan ka zo start button ka danna, ga a nan za ka ga explorer, file explorer. To kamar yadda muke gani file, gashi nan file explorer a nan. So idan kwamfutar ka babu file explorer a nan, baka san ya ake sa su ba, dan a darasinmu na baya muka sa waɗannan. So don haka in kana son ka san yadda ake sa, ka kalli darasinmu na baya, za ka ga yadda ake sa wannan. So nan in ka shiga file explorer, shi ma zai sake kaka gurin. Idan ya kaka fuska kamar haka, shi kuma sai ka zo ka shiga This PC, gashi nan This PC, sai ka shige shi. Idan ka shiga zai sake kaka nan. So hanya ta uku shine za ka zo ka shiga, za ka danna abin da ya shafi a keyboard, za ka danna window, gashi nan alamar window ya bayyana, gashi nan, sai ka danna window E. Wannan E ɗin gashi nan, kana danna E zai kawo maka memory. Kun ga ya kawo mana. So don haka kamar yadda muke gani, kana danna window E zai kawo ka nan gurin a kwamfuta kenan, so a keyboard kenan. So don haka ko ka danna window E ko ka danna file, ko ka je ka nemi file explorer. So don haka bari mu yi bayanin drive ɗin. Idan ya kama fuska haka kamar haka, ka zo ka shiga This PC, zai kama maka haka. So idan ya kama nan, wata kwamfutar za ka samu iya wannan guda ɗaya ne, iya guda ɗaya za gani. Kun ga guda biyu muke da shi, ga guda ɗaya drive ɗin, ga wani ma drive ɗin guda ɗaya. So don haka drive na, in ka ga drive guda ɗaya ne, to za ka iya raba shi. Akan iya raba drive ɗin, kuma raba shi na da matuƙar muhimmanci, saboda idan ka raba shi, ko da an yi formatting ɗin kwamfutar ka, so za ka iya, ko da an yi formatting ɗin kwamfuta, ba za ka rasa waɗansu abubuwan ka ba. Ma'ana, idan ka raba, za ka kwashe waɗansu abubuwan ka ka ajiye su a nan. Za ka kwashe abin da yake kan nan ka kawo shi nan, abin da yake local disk ka kashi Mr. Chairman. To idan ka kawo shi nan, idan an tashi formatting, to aka zai baka selection ne wajen yin formatting, wanne za ka yi formatting, duka biyu ko ɗaya? Sai ka ce wannan mai window ake formatting. So da haka mai window ake formatting, shi kuma wannan abin da yake cikinsa yana nan. So da haka in ka gansa guda ɗaya ne ma, so yana da kyau ka raba shi. So don haka idan ka raba shi, to wannan shine amfanin raba shi. So idan ko baka raba shi ba kuma kana son ka san amfanin, ka san nawa ne drive ɗinka, sai ka kalli ƙasan nan, ba nan ba. Nan abin da ka yi amfani da shi ne, nan abin da ya rage maka space ne. Gashi nan 378 gig free off. Kun gani, free ɗin da ya rage mana 300 gig, 378 ya rage mana a iyakan wannan local disk ɗin kenan. A cikin nawa? A cikin 466. Kun ga asalin gig ɗin da yake kan wannan drive ɗin 400 ne da 66. Muna da 466. Sai nan kuma sai ka zo ka kalli nan shi ma, sai ka ce 465. So don haka wannan 465, wannan 466, idan ka haɗa su za su baka ɗari takwas da 911, za su baka 911. Kun ga ya kai wajen gig 1000 kenan. To shi ake kira 1 terabyte.
Kwamfuta ce 1 terabyte. Don haka idan kaga kwamfutar ka tana da irin wannan nau'in, to 1 terabyte ne. Idan kuma kwamfutar ka bata kai haka ba, kar ka damu, dama ba kowace kwamfuta take da 1 terabyte ba. Wata kwamfuta zaka ga nan in a partition ɗin guda biyu ne, in guda uku ne zaka yi plusing ne, nan kaza ne, sai kai plus wannan, plus wannan, plus wannan, ma'ana ka tara wannan, ka tara wannan, a haɗa da wannan, a haɗa da wannan, a haɗa da wannan, nawa zai baka? Abin da ya baka to shine girman kwamfutar ka, abin da ya shafi drive kenan. So don haka idan kuma kana son ka yi partition ne ko baka iya partition ba, mun yi darasi, ka duba ƙasan bidiyon mu, zaka ga yadda ake partition ɗin kwamfuta, yadda ake partition ɗin memory kwamfuta. Taken bidiyon kenan, yana nan a ƙasa, zaka gan shi. In ba gan shi ba, ka yi comment, zan tura muku link ɗin yadda ake partition kenan ga wanda bai iya partition ba, ko kuma kana son ka yi partition, ko kuma kana son an yi partition ne a kwamfutar ka, an yi partition ɗaya, biyu, uku, huɗu, kana son duk ka haɗe, ka bar iya ƙwaya biyu. So shi ma mun yadda ake haɗewa, akwai bidiyo shi ma a ƙasa yadda ake haɗe memory kwamfuta, shi ma mun yi bidiyo a ƙasa, a ƙasan bidiyon mu, in ka shiga channel ɗin mu za ka gani a ƙasa. So don haka abin da ya shafi drive kenan, yadda ake gane girman drive. To ko 1 tera ne ko 500 gig ne, in 500 gig ne zaka ga 250 ko 120, nan ka ga 100 da kaza, in ka haɗa zai baka 300 ko 500 ko 100 kaza. To wannan shine adadin girman kwamfutan ka, ba guda ɗaya zaka ɗauka, duka zaka ɗauka ka haɗa su. In kuma guda ɗaya ne, to ɗayan nan shine girman kwamfutar ka. Sai abu na biyu, abu na biyu shine yadda zaka san processor, wani irin processor ne akan kwamfutar. Shine zaka zo bayan ka shiga This PC, idan ka zo nan zaka zo ka shiga, zai ba ga system properties, sai ka zo ka danna system properties. Hanya ta farko da ake shiga system properties, ka san nau'in processor ka. Wannan shine hanya ta biyu da ake sanin nau'in processor. Sai ka yi clicking a kansa, zai kawo ka yadda zaka san processor kwamfutar ka da sunan kwamfutar da RAM ɗinta. So da haka za mu jira shi ya buɗe. Bari mu sake shiga. So ya buɗe mana. So kamar yadda kuke gani ya buɗe a nan gurin. To tunda ya buɗe a nan, zaka zo ka san nau'in kwamfutar ka, ga sunan kwamfutar nan, desktop waye waye. So nan shine sunan processor kwamfutar mu, Intel Core i3. Kun gani, Intel Core i3 shine CPU kwamfutar kenan, processor kenan, Intel Core i3. So da haka wata kwamfuta zaka ga Intel Pentium, wata Intel Pentium, Intel Dual Core, wata dual core, wata kaza, wata kaza, wata kaza. In an ce core ɗin nan, to wannan core ɗin yana nufin guda huɗu ne processor, dual kuma guda biyu ne. Akwai quad core. Quad core ɗin nan, ko da ke za mu yi bayani akan duka one by one akan abin da ya shafi, in Allah ya da darasin mu na gaba za mu yi bayanin gaba ɗaya processors ɗin nan. Ya za ka ga wata kaza ce AMD kaza da kaza da kaza, akwai AMD, wata za ga AMD ce, wata Intel ce processor kenan. So don haka idan ka ga Intel Core, gidan Core, akwai Core i3, akwai Core i5, akwai Core i7, akwai Core i9. So in ka ga waɗannan core ɗin, to wannan kana gidan kwamfutar ka tana cikin gidan masu manyan processor. Wannan processor ɗin su ake kira core. A duk processor da ka gan shi core, to Intel Core ɗin nan, to tana cikin gidan babban processor. In ka ga Pentium ko kuma wani kaza, shi ma dai ba a ce wani abu dai, amma dai za mu yi bayani sai ka gane, sai ka bambance su in Allah da darasin mu na gaba. Abin da ya shafi processor. Hanya ta biyu da za ka samu ka ga processor, amma dai bari mu yi maganar RAM. Yadda za ka gane RAM ɗinka shine gashi nan a nan gurin, idan ka shiga system properties kenan, ga yadda za ka ga RAM ɗinka. Ka ga RAM ɗin da yake kwamfutar mu 4 gig ne RAM, 4 gig RAM. So don haka 4 gig RAM akan iya ƙara RAM ɗin, a ƙara masa 4 ya zama 8, akan iya ƙara, in 8 ne akan iya ƙara mara 8 ya zama 16, akan iya ƙara 8 akan 4 ya zama 12 kenan. So ya danganta kai har up to illa masha Allah, iya abin da zaka iya ƙarawa. So don haka shi processor, ko kuma bari mu yi bayanin shi hard drive. Misalin hard drive, mu ɗauka wannan kwamfutar gaba ɗaya ita ce office ɗinmu, mu ɗauka ita ce office ɗina na gida, ko kuma office ɗina na makaranta, ko kuma office ɗina na ma'aikata. Idan office ɗina akwai desk, akwai ma'ana loka babba, babbar loka wanda take cin, misali take da ƙofofi ƙofofi wajen guda nawa, wanda za ta ɗauki takardu da yawa. Kun ga in a ce loka ta ƙaramar loka ce da ni a ofis ɗina ta je takardu, kun ga ƙaramar loka ba za ta ɗauka min takardu da yawa ba lokar.
So shine misalin wannan hard drive ɗin da muka yi bayani a farko. Wannan kenan ne misalin wannan hard drive ɗin da muka yi bayani a farko. Wannan hard drive ɗin, idan kwamfutar ka ƙarama ce, ma'ana in locker office ɗinka ƙaramin locker ne, kaga ba za ka ɗauki takardu ba, zai ɗauki takardu da yawa. In ko babbar locker ce da kai ba, za ka iya ɗaukan takardu da yawa. Wannan shine misalin gwari-gwari yadda za ka gane ma'anan wannan hard drive ɗin. Shine nan shi ake loda duk wani abu, komai kai downloading waye a nan za ka loda. So da haka in ƙarami ne ba za ta ɗauki abubuwa da yawa ba. Sannan in ka loda mata abubuwa da yawa kuma za ta sa ya dinga slow, kwamfutar ka za ta dinga slow in suka yi yawa, suka mata yawa. In ƙaramin kai ne da ita, ma'ana in ƙarama ne bata kai irin su 1 tera ko 500 gig ba, in dai bata kai irin su 500 gig ba ma, za ga tana slow. Saboda me yasa? Wannan ɗin ya mata ƙarami. So wannan shi abin da ya shafi wannan misali, abin da ya shafi drive kenan. Abin da ya shafi processor kuma, misali ina da office, bayan office ɗina akwai sakatarori a office ɗin. Misali ina da sakatare ƙwaya ɗaya, kuma sakataren nan shi zan aika, shi zan ba wa rubutu, shi zan ba wa printing. Misali yanzu ina so na yi aiki da wuri, ina so kuma ina so in aiki sakataren na, ina so in aike shi kuma ina so in ba shi rubutu. Kun ga dole sai na jira ya je aike na ya dawo kafin ya yi min rubutu. To wannan abin da ya shafi processor kenan. Idan kuma ina da sakatarori guda biyu fa, to kun ga zan aiki ɗaya kuma sa ɗaya aiki. Kun ga a take wancan ya kawo min abu, wannan an gama min aiki, a take na samu aiki da wuri. To wannan shine misalin processor. Idan processor ka ƙarami ne, idan Intel Pentium ne misalin processor ɗaya kenan. So da haka aikin da zai dinga kwamfutar ka ba za ta dinga aiki da wuri ba, saboda kana wannan aikin tana wannan aikin, ba za ta iya maka wannan ayyukan ba. Idan kuma processor ka Intel dual ne, to sai ta fi mai Pentium guda ɗaya kenan, mai guda ɗaya kenan. In mai guda ɗaya, mai processor ɗaya kenan. Idan kuma mai guda huɗu ne, kamar yanzu wannan Core ɗin mai guda huɗu ce. So don haka idan mai guda huɗu ce kuma, kun ga kamar ina da sakatarori guda huɗu a ofis ne, wannan na aike, wannan na baya printing, wannan na ce kaza, wannan na ce kaza. Kun ga a take za a yi min abu cikin gaggawa ba tare da na jira ba ko kuma na ɓata lokaci. Wannan a taƙaice misalin abin da ya shafi processor kenan. Sai abin da ya shafi RAM. Misalin RAM kuma, misali ina cikin ofis ɗina, ga locker, ga kujeru, ga kuma kujera ta karɓan baƙi. Misali ina so in karɓi baƙi a ofis ɗina, baƙin sun kai su 20, kuma kujerun da suke cikin ofis ɗina ba su fi biyar ba. To kujerun ba su fi biyar ba, idan kujerun ba su fi biyar ba, kun ga dole sai na karɓi mutum biyar sun gama sai in fita, in sake mutum biyar bayani, su fita, biyar su zo, har in gama da 20. Kun ga na ɓata lokaci wajen me? Wajen yin aiki ko? To wannan wajen isar da saƙon, in ina son je ne wani abu ma, to ga mutane. Amma in aka ce kujeru 20 ne a cikin ofis ɗina fa, to zan iya ɗaukan mutanen gaba ɗaya a take kuma in yi musu bayani gaba ɗaya su gamsu kuma kawai su fita. Kun ga a cikin minti kaɗan. To wannan shine amfanin RAM. Idan RAM ɗinka babba ne, to zai ba kwamfutar ka daman duk aikin da ka tura mata a take za ta maka. Ma'ana ba za ka ga kana wani aiki kwamfuta tana slow ba, ko kana son ka yi wani abu sai ta ɗan yi hooking, ta ɗan yi wani loading. Me duk abin da yake kawo wannan RAM ƙarami shine baka da desk da yawa, baka da kujerun zama a ofis ɗinka, kuma ga baƙi, ga wannan in ya shiga sai wannan ya fita in wannan. To wannan shine a taƙaice bayani akan abin da ya shafi processor da kuma RAM da kuma shi hard drive. Sannan in kana son ka gane hard drive ɗinka, hanya ta biyu da ake gane processor computer, tunda mun yi bayani akan processor computer, hanya ta biyu da ake ganewa shine zaka iya zuwa nan sai ka yi searching device manager, sai ka yi searching device manager. Idan ka rubuta device manager a nan gurin, gashi nan ya fito, sai ka yi clicking a nan. Idan ka yi clicking zai buɗe maka. So kamar yadda muke gani ya buɗe mana a nan, gashi nan device manager yana loading. So idan ya buɗe maka nan gurin, sai ka zo ƙasan nan ga processor. Hanya ta biyu da ake gane processor kenan. So idan ka zo ka yi danna nan, ga alamar kibiya a nan, zai nuna maka processor computer. Wannan ita ce ma za ta nuna maka actual processor ka guda nawa ne. Dama mun ce processor mu guda huɗu ne. So don haka ko ce ko i3 ce. Don haka kun ga processor mu ya bayyana, kun ga Intel Core i3 kaza, ko i3 kaza, ko kaza, ko kaza. So don haka wannan shine processor computer mu. Don haka a nan ma za ka iya gane Processor kwamfutar ka wace iri ce, ko kawai ka zo ka rubuta device manager, sai ka zo ka shiga nan. Idan ka shiga nan, ka zo ka zaɓi processor, ka ga irin nau'in processor kwamfutar ka. Idan kuma ba ta nan ka shiga ma, za ka iya shiga ta nan gurin, gashi nan task bar ɗin nan. Idan ka zo nan gurin, sai ka danna right click, abin nan alamar madannin mouse ɗinka na hannun dama. Idan ka danna shi nan kenan, idan ka danna shi nan, gashi nan, sorry, nan gashi nan, wannan baƙin, sai ka ga ba komai, ba fa kamar nan ba. In ka ga ba komai, sai ka danna right click. Idan ka danna, sai ka shiga task manager, ya kai clicking a kansa, zai buɗe maka fuska kamar haka. Idan ya buɗe maka fuska kamar haka, to wata kwamfuta idan ya buɗe ma, ba zai baka fuskan kamar nan ba, haka zai baka yadda ka ga wannan, haka zai baka nan gurin. Zaka ga nan ma sauran empty ne, ba za ka ga wani abu. To wayannan abubuwan da nake amfani da su shi yasa ka gani. So don haka sai ka zo ka danna nan more. Idan kuma ya kawo maka fuska kamar haka, to sai ka zo ka shiga performance. A nan za ka gane wace irin processor kake amfani da ita. Kun gani ya bayyana. So wannan shine nau'in processor mu da muke amfani da shi, Intel Core i3, kun gani. To ana hanyoyi guda uku da ake gane processor. So RAM kuma hanyar da ake gane shi, wacce hanyar ita kaɗai ce wanda muka yi bayani akan abin da ya shafi RAM. Don haka a nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a darasin mu na gaba. Sannan muna roƙonka, idan baka yi subscribe da kai danna alamar subscribe domin